Akwai wanda suke ta magana layin kira, a buɗe layin kira da Allah. Ga layin kira nan mun buɗe, wanda zai kira sai ya kirawo, gashi nan muna jira. Bismillah, wanda zai kirawo sai ya kirawo ya tattauna akan batun da muka tattauna na Jafar, cewar maulidi babu a Ahalari da Ishmawi da Izziya, shi yasa shi yake ganin ba addini ba ne ba. To tambayar mu shine, shin sai sun kawo abu yake zama addini? Shin kuma maulidi a babin fiƙo za a gan shi ko a babin sira? Shine abin da muke yi. Sun ce wai a buɗe layi, a buɗe layi, suna ta turo min da message har na sauka, sai na ga to bara mu dawo. Ga layi nan na saka lambar da za a kirawo kenan, ga ta nan. Masu cewa a buɗe layi, na buɗe, ku kirawo. Ko Jafar ne yanzu muke yake raye akan wannan matsalar, bismillah, ya kirawo. Gani layi yana buɗe, gashi. Yau ga layi nan a buɗe da Allah. Ai ba wanda muke tsoro a kan wannan matsalar da ya ba wanda muke tsoro. Saidi Isaac Sisi, barka da Saidi Salisu Ɗalibi Umar. Mutanen ne suka ce mu buɗe layi mun isa, to gashi nan mun buɗe. Ga lamba nan na saka, ina ga ana ganin lamba ko da Allah ana gani a faɗa min. Ga lamba nan na sa, kuma har yanzu ka ji su ba wanda ya kirawo. Ku kirawo, ku kira. Ga kira nan ya shigo, yan uwa, bara mu fara ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum wa rahmatullah.
Barka da yayi, da wa muke tare?
Kuna magana da Shu'aibu Ahmad daga nan Katsina.
Yau to Malam Shu'aibu Ahmad daga nan Katsina, da ni da masu sauraro muna da masu kallo muna sauraron ka.
To ina muku dai fatan alkhairi.
To ina godiya.
Ubangiji Allah sa.
Amin ya rabbi. Ko kaɗan rage taka wayar.
Na?
Kaɗan rage wayarka.
To na rage.
Yau to muna jin ka.
Ni dai ba abin sai iya tafi muku dai fatan alkhairi, ku tashi lafiya. Na ji daɗi sosai wannan shiri da kuka sa wannan.
To na gode ƙwarai da gaske.
Eh, Allah sa.
To amin ya rabbi. To masha Allah, amin. Da Allah wanda ka biyo kake cewa mu buɗe waya, da Allah ga ta mun buɗe, kai ya kamata ka kirawo. Wannan yan uwa ne wanda dama duk sun yarda da al'amarin da ake yi, wanda suke ganin ko suna da ta cewa da masu bi yanzu ta wannan ya suna abun messenger, da Allah ba ta nan za ku fito ku yi magana ba, ku taho da Allah nan ku yi magana. Yawwa, haka muke so. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da Allah ka rage wayarka, an ɗan wayarka. To mutane in sun kira, dan Allah su dinga rage wayoyinsu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, barka dai, da wa muke tare?
Daidai Abbas, kana tare da Salim Mahmud ne daga Bauchi.
Masha Allah, Malam Salam Mahmud.
Eh, na adalla, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, ya laura.
Alhamdulillah.
Ana da ta cewa akan program, akwai tambaya?
Eh, akramakallah, sai dai kawai mu ƙara jinjina da kuma godiya saboda ƙoƙarin da kuke gurin ciro mutane daga duhu.
To. To masha Allah.
Hakika wayannan jama'a sun yi nisa gurin kai mutane, musamman jahilai da ba su san me ake rayuwa da addini ko zamani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhamdulillah, bayanan ku yakan ciro mutane.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Wasu ba su iya komai sai dai zagi.
Eh, a wannan su masu zagi ai ba yadda za a yi da su, ai ba za a daki mutum kuma a hana shi kuka ba.
Hakan ne.
Eh, ai suna da amfani su ma ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kwarai kuwa.
Allah ya saka da
Amin ya rabbi.
Allah ya kara.
Allahu ba amin, amin ya rabbi, ina godiya. Yau amin. Masu zagi, maimakon zagin da ma zuwa ku kwaci malamin ku a hannuna da ma ya fi. Ku zo ku ce abin da muka faɗa ba haka ba ne ba, shi ya fi da Allah ya fi. Sai di Isa ina amsawa ni ina miƙo ta. Yau wace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan kana da matsala ne to ko kuma kunna da Allah wanda suke da za su kwaci. Wallahi messenger har na sauka na gama suka dinga bi ta messenger suna in an isa a buɗe layi, kaga mun buɗe kuma shiru suke ji. Wallahi suka ce abu ya daga eh to a ya kamata mu buɗe layi, mene abin da ake jin tsoro duk duniya ta zo mana akan jahilci ne ba karatu ba ne ba. Assalamu alaikum. Kasan yan izala ba sa so a taɓa Jafar, ba sa so. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko kun iya taɓa malaman mutane. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sai di barkan mu dai.
Ya wuni na gajiya.
Alhamdulillah, ya lamura?
Alhamdulillah, ya watan maulidi?
Alhamdulillah, gashi muna cikin farin ciki. Amin.
Godiya, Allah saka.
To alhamdulillah, muna godiya. A ai tun da ga ana zagi ai mun san sako yana zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkan mu dai.
Barka, aka
Alhamdulillah, akwai tambaya ne?
Ba tambaya gaskiya, ko muka kira mu.
To ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, karatu ya yi kyau, ya biya muna sako na isa da ake
To alhamdulillah, muna godiya.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkan mu dai, da muke tare?
Kuna magana da Sunusi Abubakar.
To Malam Sunusi, akwai tambaya ko akwai ta'aliki?
Eh to akwai tambayoyi.
To bismillah.
Waɗanda yake buƙatar a taimaka a bani amsa.
To Allah ya sa na sani.
A ina ce malam na magana ne kamar game da abin da danganci maulidi.
A'a, ba Ahalari da Ishimawi da Izziya.
Kallahu cikin abubuwan da malam ya a Ismawi, Izziya da Risala.
Na'am.
Akwai su a ciki?
Ai ya yanke hukunci bayan ya ce babu, sai ya nuna ba addini ba ne saboda babu su a wannan littafin.
A yanzu ni tambaya ta a nan. Akwai su a ciki?
Ai shine ya ce maka ai wannan ba matsala ba ne. Matsalar inda take ya nuna ba addini ba ne saboda babu su a wannan littafin. Shine muka ce mu kuma au dama da abin da babu a wannan littafin ya zama ba addini ba. Shine mu tambayar da muka yi wa ɗalibansa.
Aka rubuta na ina ga kuna itlaqin kalmar a rashin son Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duk mutumin da bai maulidi.
A ni dai baka taba ji na faɗa ba. Da haka ni yanzu ni da kai mu da'a, yanzu ni da kai muke magana kan mu shiga wani babin, mu tsaya a nan. Malam Jafar ya ce maulidi ba addini ba ne saboda babu a Risala da Ishmawi da Izziya da Qawaidi. Shine muka ce mu kuma duk abin da babu a wayannan littattafan ya zama ba addini ba. Shine tambayar mu kawai. Saboda haka idan muna da tambaya kai ma, idan ko ba eh ba ne ba, to a yadda Malam Jafar ya kuskure, mu wuce gurin kawai.
Ka tabbatar mu duniya abinda Malam Jafar ya kore, ya ce babu
Maulidi a cikin littattafan nan da ya zano. Nan da kwance kake, to Malam Jafar ya kuskure a maganar da ya yi.
To shi Malam Jafar ai ba shi Malam Jafar ba wannan ne manufansa ba ai. Ya ƙara bayani a gaba ai. Ai abin da ya ce tun da babu a wannan littattafan ba addini ba, baka ji ya ce bara mu dala kunna maka kaji ɗan riƙe wayar.
A ba
A dan girman ya haƙuri, bari da kunna maka, ai ga bidiyon a kusa, bara in kunna maka. Bari da maka farko ka ji yadda ya faɗa. Ai ba wai iya nan ya tsaya ba ai, in iya nan ne.
Liyudilla an-nas bi ghairi ilmin inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin.
Bara in kunna maka.
Shi yasa lokacin da ne mai sauƙi da Askari da Muktasar duk littattafai na koyan addini, mu da ku duk mun yi imani da su ko muna koyan addini a cikin su, amma cikin waɗannan littattafan ba ɗaya daga cikin su ne. To me yasa ba su kawo ba? Yanzu muna neman illa da su sa ba su kawo ba. Ko dai dukkanin su sun yi mantuwa shi yasa ba su kawo ba, ko kuma dukkanin su sun koye ilimi, ko kuma dukkanin su sun
Da ya ce babu su a wannan littattafan, sai ya ce me yasa ba su kawo ba? Da ya ce me yasa ba su kawo ba, to kaga ya nuna ba addini ba ne kenan. A shi Jafar din ba haka ya ce ba, shi Jafar din ba haka ya ce ba, shi Jafar din ba haka ya ce ba. Shi ya faɗa fuskoki guda biyar ya faɗa. Shi da ya ce da ya faɗi dalilan, ai kai kaga yanzu aka faɗa masa wasu, shi kuma ga abin da ya faɗa. Ya ce abin da ya sa ba su kawo ba, in ma dai ba su sani ba, in ma dai ba su sani ba, wa in ma wato wa in ma kuma wai ba addini ba ne, ko wa in ma sun ɓoye ilimi. Ka gani? To ba sai ka faɗa.
Ana cewa yin maulidi yana daga cikin soyayyar annabi. Wasu suna cewa ne har ma suna danganta da wanda ke yin maulidi ma yana cewa maƙiyin annabi. To sai Malam Jafar ya ce da ma ya zaro da fannin ya to su shin maƙiyin annabi ne ko kuma sun manta?
To ai dan uwana, wai littafin maulidi ne wayannan ko littafin fiqh ne? To me ya haɗa fiqh da zancen sira? Ba akwai fiqh a musulunci akwai sira ba? Akwai sira, akwai fiqh. Me ya kawo zancen gaba ɗaya fiqh da tafa abin da ake magana ɗahara, sallah, zakka, azumi, hajji, aure, siye da siyarwa, rabon gado, abin da ya shafi kisasi da giya da waye, wannan su ake yi a littafin fiqh. Shi ko maulidi a sira ake neman sa, littafin sira ne. In ba a ga maulidi ba za a ce ba me yasa ba a gani ba. Ina jin ka, ban san mi musu, ban san musu ne.
A'a, to ai yanzu kai har yanzu ka kasa gagarar fahimtar magana Malam Jafar rahimahullahu ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan shi ne insafi.
Allahu akbar.
Sai ma da kuma ka tabbatar mana da san da bai.
Ok, ba a jin mai kiran.
Na? Ka tabbatar mana.
Masu wannan ne suka ce ba a jin ka. Gani ban da Bluetooth, wallahi Bluetooth din ya lalace, balle Musa. Ya na sa hands free. Yau ina jin ka. Hello?
Na'am.
Yau ci gaba.
Yawwa. Yanzu da sai aka maka ka tabbatar mana da shi maulidin.
A'a, ai shi Jafar ba haka ya nema ba. Ai batun maulidi ko jiya a Freedom Radio ka koma yayi batun sa a Freedom Radio. To ai yanzu ni ba abin da na hau in yi ba kenan. Ni abin da na hau in yi, Jafar ya ce addini da wannan littafan ake ta. Jafar ya ce, Jafar ya ce, Jafar,
Maulidi ya samu muhalli, ya samu muhalli.
Ka je ka ji jawabi na na jiya a wannan fejin na yi a gidan Freedom Radio, duniya ne yau jawabin, ka je ka ji. An buɗe waya kuma an yi kira, ba wai tsoro aka ji ba. Saboda haka yanzu ba shigowa ne akan maulidi ba, raddi na shigo mu wa Jafar. Kana so ka sauke ni daga abin da nake kai.
Jafar ya ce yanzu babu musabaka a cikin wayannan littattafan. Babu tafsirin azumi da Jafar yake yi a cikin wayannan littattafan, a jami'ai baki ya fassara, duk babu. Shikenan, tunda maulidi ba addini ba ne, su ma wayannan ya zama ba addini ba.
Ni ba ka samu tambaya ta ba.
To wace ai dama ni ne mai tambaya, ba kai ba. Ai dama ni ne mai tambaya, ni ne karatu na aje tambaya, ka shigo zaka kara malamin ka. Ai ba ni ka zo kai wa tambaya ba. Ni ne karatu, ni ne na aje tambaya, kai za ka amsa min tambaya ta.
Inda maulidi ya samu muhalli a cikin addini.
Eh, ai ba wannan muka zo yi ba. Batun maulidi wannan ba shi na zo magana ba. Abin da muke magana shine na aje tambaya, kun ce ban aje waya ba, za ku ba malamin ku kariya, Malam Jafar. Shi ne nace to ku shigo.
Mu ba malam Jafar mu ba addinin Allah kariya.
A Jafar da Jafar addini ne? Au, shi ma addini ne mai zaman kansa.
Malam Jafar ba addini ba ne.
Au, to ba addini ba ne?
Ana magana
To Jafar za a ba kariya ko?
Maulidi a cikin addini.
To tunda wannan ka shigo, mu ko ba wannan muke tattaunawa ba, bar yan uwa su tattauna akai. Wanda za su ba Jafar kariya muke nema.
To da Allah ka bani number kai ko.
Ga lamba ta nan, me kake nema kuma? Assalamu alaikum. Barka dai. Da wa muke tare?
Kuna tare da Usman daga Yobe State, Nigeria.
To masha Allah, me kana da tambaya ko akwai ƙarin haske?
Yanayin ne ya sa shi topic ne kuma sai data ta ƙare. Amma dai na fita lamba kira da na kira.
Ya salam, to babu laifi, an ɗan saurara.
A ɗan saurari kaɗan, amma dai afuwa, kan da ake magana ne?
Ok, a muna magana ne akan Jafar da ya ce wai ba maulidi a Ahalari da Ishmawi da Izziya. Wai muke tambayar yan Izala cewar duk abin da babu a cikin wani littattafan ya zama ba addini ba kenan? Kuma dama su ma wani littattafan masadirin tashri'i ne, ana kafa shari'a da su.
To ka san malam, har ga Allah ba mutanen zan iya cewa a cikin wasu.
Hakan ya ɗimoce suke, nima na lura, na lura.
In muka ce iya abin da aka rabe da Ishimawi da Izziya da Risala suka kawo shi kaɗai ne addini, to akwai abu da yawa kuma wanda za mu bari a baya.
Abin da muke so su tabbatar mana kenan yanzu, suke ta guje-guje. Su suka ce mu buɗe layin kira ma, har mun sauka muka daɗa dawowa muka buɗe layin kira.
Malam, ba za su iya ba. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya taimaka.
Amin.
Na ji daɗin wannan tambaya ɗin da kake musu, lallai ita ce 'yar gure kenan.
Yau wato shine abin da muke so, ba zagi za su yi ba. Ku fito da Allah ku kare Malam Jafar. Mu muke da tambaya, ni akwai abin da na hawo kai, ku fahimta. Na hawo kai in sa Malam Jafar in mai raddi, kuma in aje muku tambaya, ku amsa mana tambayar mu. Assalamu alaikum. Allah, da wa muke tare?
Kana tare da Usman Aliyu daga
To Malam Usman Aliyu, ka dan daga murya. Ka ji shirin da muka gabatar yanzu?
Ina kan ji da zan ce dai daga ƙarshe ƙarshe.
To ka ji tambayar da muka ajiye?
Ban ji ba, sai dai a faɗa mun.
Ok. Jafar ya ce babu maulidi a Izziya da Ishmawi da Ƙawa'idi da Ahalari da Muktasar.
Ci gaba ɗaya.
Da yawwa, wannan littattafan ya ce babu su maulidi, babu maulidi. Da haka sai ya ce to da haka ya nuna maulidi ba addini ba ne ba. To shine muka aje tambaya, muka ce to shikenan, dama duk abin da ba a kawo su a wayannan littattafan ba ya zama ba addini ba, ko kuma wayannan littattafan su ma suna daga cikin masadirut tashri'i ne? Shine tambayar da muke wa yan Izala, muka ce su zo su kare.
Na'am, alhamdulillah. To bayan wannan kuma dama ni maganar da na zo da ita ba ta dai fita cikin maudu'i ba.
Na'am.
Wato ya kamata ana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam Bai da hankali ya kuma san maganar wa ake yi, saboda in aka ce Allah, aka ce Annabi, to magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Doluwar daraja shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai masu miyagun maganganu munana akan maulidi, to amma abin da na bari shine da yawansu in an ce kalmar maulidi ba su san me ake nufi da ita ba.
Gaskiya ne.
Na'am, ya kamata su fahimci menene kalmar maulidi. To a istilahi, terminology na ɗan maulidi, in maulidi da Hausa kawai suna nufin murnar samuwar manzon Allah shine kawai. Kuma wani ya kira sunan ko a yi wani mummunar magana a kai, To da Hausa abin da yake zagi, yana zagin samuwar manzon Allah ne, tunda a cikin layin ɗan maulidi sun ce maulidi suna cikin murna da samuwar manzon Allah.
Gaskiya gaskiya ne, muna godiya. Ga wasu nan suna ta kira, muna son wanda za su ba mu amsar daga ɓangaren su, tunda da an na sauka suka ce mu buɗe, na buɗe waya. To kaga gwanda mu buɗe musu mu ji ko suna da amsar da za su kare malamin su.
Dama dan isar ma da duk mai irin wannan ra'ayi ne.
Wannan sako naka ya je ƙwarai kuwa, Allah.
Allah ya kare ku.
Amin ya rabbi, amin. Assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sai yi barka da warhaka.
Yawa, barkan mu dai sayyidi, ya himma?
Alhamdulillah, ya ƙaunar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karo mana ita.
Ubangiji Allah, Ubangiji ka ƙara mana soyayya annabi.
Amin ya rabbi, Allahumma amin.
Ni ne kiran ka kawai kuma fatan alheri.
To
Allah ya ƙara soyayyar ma'aiki.
Ina godiya, amin ya rabbi.
Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Saka da alheri.
Allahumma amin.
Kanan jihar Kano ne.
To masha Allah, to masha Allah, muna kusa ai.
Ya malam manzo arziki.
To muna godiya, ai mana ziyara.
Saka da alkhairi.
Ai to masha Allah, muna godiya.
An jima.
Ai to wani yana kira na ta WhatsApp, kuma idan na buɗe speaker ta wallahi ba za a ji ka ba. Speaker wayar wannan kuma na sa earpiece ba za a ji me ake cewa ba. Da dai za ka daure ka kirawo direct ɗin kai ma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ayo alaikum assalam. Sai barka da warhaka.
Yawa, barkan mu dai sayyidi.
Barka da ijtihadi.
Barkan mu dai, yayin ma?
Alhamdulillah, ya soyayya?
Alhamdulillah. Mutanen ne ba suka ce mu buɗe waya za su kira, kuma har yanzu sai ku ne kuke ta kira, aka yi ne yi sai ni.
Ai mana su ka taɓa musu wanda ba sa so a taɓa.
A na sani.
Aka taɓa su.
Na sani.
Aka taɓa su, ka taɓa shi kuma jinin sa hawa yake.
Eh, a ai sosai, ai na zagu sosai.
Tsarin fatuwa saboda haka sai dai a haƙuri da maganganun su.
Eh, a sosai kuwa.
Ai ba za su iya tattauna abin da
Wallahi tallahi mu so muke su fito su gaya mana idan wato yana da mafita sai su ba da mafitar. Ya ce babu a ahalari, sai muka ce to su ahalari da su ai da ba abin da babu su a shiki ya zama ba addini ba kenan. Abinda kawai muka ce kenan.
Lallai dai ka kuma gashi nan dai ga sunan su wancan aboki da Idris da Gurumtun su ma ai duk wannan magana ce ɗauka
Ita suke yi ba. To ai duk jahilai, akwai jahilci a cikin maganar ai.
Kuma suna so ne kawai su ɓatar da wanda ba su da ilimi ko ba su san inda addini ya sa gaba ba.
Shi
Amma su a karan kansu sun san cewa wannan maganar ba magana ce da za a hautanta ba.
Ka gani, ba karatu ba ne. In aka ce da ahalari da Ishimawi da Izziya za a ɗora ilimi a ce addini gaba ɗaya, to za ka rubuta addini ne gaba ɗaya, ka ci abubuwa da yawa za ka rushe su, kuma su ne za su fara rusuwa.
Sosai ne, sosai ne, sosai ne sai.
Ya gani? To bari mu buga wani nan ko shi zai ba da amsan ko zai abu. Assalamu alaikum. Wannan mai kira na wasu na ce ba za a ji ka ba ne wallahi, ni ba zan ji ka ba, kaya ba za ka ji ni. Assalamu alaikum. To wannan na ɗauka kuma ya sa ni on holding. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, daga Maiduguri nake kira, Muhammad Bukar ya kira.
Masha Allah, daga Maiduguri, barka dai.
Haka malam, daga Maiduguri.
To barka da.
Malam, waɗannan mutane ba kar ku bar su, masu hankalin dabba ne, ban san ma abin da suke yi ba.
To gaskiya dai muna ganin alamu, tun da gashi sai zage-zage ake ta yi, kaga kuwa ai an fita daga ɗabi'ar insaniya.
Mutane masu kuɗi sun kira suna zuwa birthday, to na annabin fa?
To shine.
A'a.
Shi ne.
Wannan wanne irin wawanci ne?
Ka gani?
Wallahi suna kiransu a Maiduguri suna zuwa birthday na masu kuɗi.
Ka ji ba? To ka ji, sai ya kira mu daga Maiduguri ya ce suna zuwa birthday na Maiduguri. Salamu alaikum. Wannan mai kira na WhatsApp ba a ji ne sosai a WhatsApp wallahi. Wa alaikum salam. Wallahi ba a jin ka, da zaka daure ka kira mu ta lambar dan Allah. Wallahi WhatsApp din ban ji ne sosai, kai ma su ma masu saurare ba sa jin mu. Eh, wayar ta ne ba sifika wallahi. Wayar WhatsApp din ko ban da Bluetooth balle in saka. Bluetooth din ya lalace. Assalamu alaikum. To na gode, muna godiya. Assalamu alaikum. To ga wani nan shi ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, a ɗan daga murya. Wa alaikum salam. Allahumma amin ya rabbi, a ɗan daga murya. Lafiya lau, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wallahi sun ƙi su kira na da an amsa kira akalla yayi 10 ko 15 haka ta kariban. Mutum ɗaya ne ya kirawo kuma shi ma.
Da ba gaskiya suke so ba sai.
To kuma wallahi su suka ce min, har na sauka suka ce min wai in na isa in buɗe lamba. Sai na ce a ni ban isa ba, amma dai bara in buɗe lambar.
To ai ba wata makama ne sai ne.
Gaskiya ne.
To Allah ya taimake.
Amin ya rabbi, muna godiya. To ga wani lambar mu ji ko daga chat ko su ne. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, ana ji ku sosai. Barka da wannan, da muke tare?
Sunana Muhammad Ismaila.
Ismail Abuja, barka mu.
Daga nan Abuja.
Masha Allah, an ji tambayar mu?
Da ka na kusan fada ba zan magana da
Ok, to yi.
Maganar masu maulidi, maganar masu ƙoƙarin maulidi.
Na.
Ba su da asalin da su iya magana sai ne kullum sai maganar maulidi ga masu tata, masu luwaɗi, masu wane wane kullum aka san nan ga abubuwa barkatai ana cikin.
Da kyau.
Suna da gaskiya ita maganar maulidi.
Da kyau, da kyau, da kyau, sayyidi.
Tambayar da ya kamata mu dinga ba wani mutane kenan. Su raba kan addini ba ana ƙoƙarin sun cewa suna ƙoƙarin rabawa kullum.
Gaskiya ne, gaskiya ne sayyidi, gaskiya ne. Amin, muna godiya ƙwarai da wannan iktirahi. To ga wani nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ƙara kusanci ga mai.
Allahumma amin. To an yi kun faɗa haka na san ba mutanen ba ne, ni kuma mutanen da ke ta nema.
Ai mala aka ce maka farin kura kuraye ne ba sa iya juriyar wahala.
Gaskiya ne, gashi na ga haka kuwa. To ga sai di Kamilu nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da dare.
Sai di Maulana Kamil, barka da dare.
Ya himma, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mutanen muke ta nema su shigo kuma sun ki shigowa.
Ai ba za su shigo ba ai su watan an lura za a da kuɗi ai suna bala'in gudun wahala ne. Suna gudun wahala ne.
Wallahi har na sauka suka ce na isa in buɗe layi, na ce to bara ban isa ba dai, amma bara in zo in buɗe layi.
Eh to ai ila da zage-zage ma suka tashi.
To.
Da yake dai mu yanzu muna ta addu'a, muna ta mun ce Allah Ubangiji ya ci gaba da yi ma shugaba sallallahu alaihi wasallam salati.
Yawwa.
Adadin duk zagin da yan izala suka yi.
Kai.
Da wanda suke yi da wanda za su
Kai, amma na ji daɗin wannan salati, in Allah da zan shigar da shi cikin salati na nima.
Daga yau kuma har ranar tashin kiyama.
Yawwa, shine fa.
Adadin zagi da sukan da suke wa masu maulidi.
Yawwa.
Allah ya linna zagin da suke wa masu maulidi.
Da kyau.
Wanda za su yi, wanda suka yi. Daga nan kuma har tashin kiyama. Ci gaba da nan kawa.
Allah ya saka da alheri, lalle an ba mu sigar salati.
Zagin daɗi muke ji dan mun san mun ci riba.
Wallahi haka ne, wallahi haka ne, tunda dai za a yi wa annabi salati albarkacin wannan zagi nasu ba.
Eh, saboda haka kasowa za su kai.
Yawwa, a ci gaba. To kun zo salafawa, ku ci gaba da Allah a dora.
A kan kalla mutunan wa rashin kwarin larabci ya koye shi daga wata jami'a a Sudan.
To ka ji.
Amma dai wannan sai mun keɓe zan saida muku jarida saboda gaba.
Yawwa sai yawwa, dama ina ta ɗarɗar, ina ta tsoron faɗar batutuwan saboda ni ina son in yi ta haƙiƙi.
A ai lallai sai mun haɗu zan saida muku jarida.
To shi kenan, Allah ya
Kuma ko wallahi da hujjoji masu kwari.
Allah ya saka da alhairi.
Eh, rashin kwarin larabci ya koye shi daga wata jami'a a Sudan, dan sai da aka nemi tafinta.
To.
Da ya rubutu ya zo zai presenting gaban daktoci. Sai aka nemi tafinta in yayi larabcin garo garan shi sai a samu kuma masu tafinta su dan fassara ma masu tafinta su dan su fassara masu daktocin yanda za su iya Gane me yake cewa.
fahimta. Subhanallahi.
Irin larabcin nan da ake wanda Hausa ce kawai ake kiɗawa ta koma larabci, in mutum ya ji zai ji kawai ba balaga cikin shi.
Irin su ra'aitu ibn al-asaya a kullal anfa fi fami suqi kenan.
Yawwa, to wallahi sai suka kasa fahimta.
Hasbunallah.
Sai aka nemi tafinta dan nan Najeriya, kuma da na faɗi sunan shi kun san shi, sananne ne.
Wallahi sananne ne. Kuma zan ba ku da hujjoji na
Ai na san ku da taƙiƙi sai ni.
Eh, saboda gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne sai ni.
Allah ya riko da hannun ku, Allah kuma ya tsaye da dugadugan mu a bisa turba Annabi.
Allahumma amin. Allahumma amin, sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah Ubangiji ya haska kirazan su.
Amin.
In babu Annabi Wanda ya rasa Annabi ya rasa addini.
sallallahu alaihi wasallam. Haka yake wallahi, haka yake.
Eh, kuma ba wata hanya da ta rage a wannan zamanin sai ta cusa soyayya, bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na cusa soyayya ga zukatan yara da al'umma sama da wannan hanyar maulidi.
Wallahi tallahi.
Wani yana iya faɗi
Ya faɗa mana sai mu gani, gaskiya ne.
Duk iya tunanin mutum ba zai samu wata ba.
Wallahi kuwa, wallahi babu, wallahi babu. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri sai ni muna godiya ƙwarai. Eh, Allah ya saka da alheri sai ni, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alheri. To gaskiya, to ni salafa na tunda kun zuwa, ni zan tafi wallahi tallahi. Minti 30 mutum ɗaya ne ya zo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkan mu dai. Alhamdulillah, da wa muke tare?
Ana magana da Zayyana Abubakar daga Suleja.
To Malam Zayyana Abubakar, an saurari program ɗin mu?
Gaskiya sai muna godiya.
Au.
Abubuwan da ake ƙara mana ilimi a kai.
Ka ce kai ma dai namu ne a shi.
Ba sa tashi irin wannan sai lokacin da aka zo za a yi maulidi.
Gaskiya ne.
Yan gaba ne da maulidi, da haka mu muna kallon su.
Masha Allah, masha Allah.
Ba abin da suka isa su dora mu a kai bancin abin da mu muka sani.
Wannan gaskiya ne.
Mu malaman mu ko karantar da mu ko sanar da mu addini, mu muna kan zuwa makaranta ba da muka yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Saboda sai idan muka bar makarantar ga mu tare da ku, ai mun faɗi, ai muna na akan turban.
Alhamdulillah.
Su karan kansu abin da muke ba da jan hankali da su a kai, sun manta cewa tun makarantun nan musu kai karatu, yanzu wuyan su yi kauri, kuma duk da haka wallahi da mu suke dogaro.
Gaskiya.
Daga duk wasu amsoshi a gurin mu suke samu, sai dai su karkace, kuma suna dora ɗalibansu akan wata karkatacciyar hanya, wasu daga cikin hanyar sun san gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To don haka mu ba abin da za su iya gaya mana wallahi.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri. Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi, Allahumma amin. Malam Ibrahim, ina gaisu. Amin, to masha Allah. Malam Ibrahim, ina gaisuwa, na hange ka tun ɗazu, na hangi shigowarka. Ina gaisuwa, a gaimun da su Abubakar As-Siddiq, a ce ina gaishe shi da shi da maman shi da kuma jariri, shi ma ina gaishe shi. To maganar gaskiya, na zo minti 32, mutum ɗaya ne kawai ya shigo nasu, shi kuma shigowar da ya so yake maulidi. Na ce ni kuma ai tambaya na iji, Jafar ya ce ba maulidi a littattafan nan, Ahalari, Ishimawi, Ƙawa'idi. Sai muka ce da abin da babu a wani littattafan ba addini wani, kuma shin su ma masadirin tashri'i ne? In ka amsa mana kace ba addini ba ne, to sai mu ce ga tambayoyin mu, sannan muka yi maka, sai ka in kana da tambaya mu baka dama mu sai ka yi tambaya. To wannan wayar kai da kai zan rufe ta ƙarshe. Allah sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Kuna tare da Bakura Bashir.
Na'am?
Kuna tare da Bakura Bashir daga Maiduguri.
Bakura Bashir daga Maiduguri.
Na.
To Malam Bakura, kana tare da mu a wannan shiri. Ban sani ba me za ka ce. Muna da dai tambaya akan al'amarin, amma dai bari mu je daga ina, wani ɓangare kake? Kana yan ɓangaren maulidi ne ko kana ɓangaren wanda ba sa maulidi?
Ina ɓangaren maulidi ya kawo.
A to ashe duk namu ne, duk gida ne kenan.
Yawwa, amma ni tambayar da nake so na yi kuma da bayani nake so a yi akan bayani abin da ya kamata.
To bismillah.
Ina so a matsayin shehi tun da yana magana shi kuma ana kallon sa.
Na'am.
Akan wannan mutumin wanda yake aboci wanda sufansa ma ya canza bai da kyan gani.
Na'am.
Sai mummunan magana akan maulidi, to wannan abin gaskiya ba ta mana rai matuƙa. Mun ji to wannan kamar misali wannan mutumin a wani matsayi ya kamata mu ajiye shi mu masoya, wani fuska ne ba saboda abin nasa mu a yi tunanin mu ya yi Muni sosai da masoyin suna sunna ba zai iya faɗin wannan abin ma kan jin sama dan in ka ji abin zaka ji cikin ka baki rawa yake.
Haka yake wallahi, abin ba daɗin ji ƙwarai, amma yayi ne wai dan ya bakanta mana. Saboda haka kuma shi zai shi bakin ciki zai kare a cikin sa, mu muna cikin farin ciki a watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, muna cikin murna da mun je gurin maulidi mun saurari jawabai ana faɗan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da waye da waye, sai mu ji wato mun manta da duk wayannan mashirmatan. Eh, shi ne sai di. Amin ya rabbi. Amin. Muna godiya, muna ziyara ga duk yan uwa a Maiduguri. To masha Allah. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi. Masha Allah. Allah da annabi ku ƙyale ni. Yan uwa dai kun yi mutanen da suka taso ne suka ce min in dawo, kun ganni da agaji suka ce in dawo, wai za su yi waya, wai an isa a buɗe layi. Muka dawo kuma kaga an yi waya kusan 30, amma ba wani wanda ya kira.
Suke ji sun san hujja ta kare musu dai.
Shi ne gaskiyar magana, ba amsa ne, sai dai su ta zage-zage. To gashi sai ni.
Kun ji kuna nema a zanna a yi magana, amma duk ai wala na ai ne insha Allah ai ga an yi nisa da su.
Gaskiya ne, amma sai ni Kamilu ya koya mana.
Allah dama Allah ya
Gaskiya ne.
Saboda haka in Allah ya sanya su suna cikin ɗan wuta, to kaga ba yadda aka iya da Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye mu, amin ya rabbi. Mun gode ƙwarai da gaske sai ni. Eh, sai di Kamilu ya koya mana wani salati, Allah ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam adadin zagin da salafawa suke wa maulidi da adadin zagin da suke mana mu masu maulidi daga nan har ila yawmin kiyamati. Ni ma ina ƙara maimaita wannan siga, kuma yan uwa ina ƙara ce mana happy maulud, happy maulud, happy maulud. Su kuma irin wannan malaman yan tasha masu zagin maulidi, ku shiga ku ce musu wato happy maulud, happy maulud, happy maulud. Abinda za ku ce musu kenan kawai. Eh, happy maulud, happy maulud, happy maulud, haka za ku ta rubuta musu. Muna godiya yan uwa. Saboda haka kun ga dai sun ce mu buɗe waya, wallahi sun sa na dawo, ina da abubuwan da zan, amma dai na dawo saboda muhimmanta musu buƙatar su, kuma kun ga ba su zo ba. Ma salam.